رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu tashi akan tafsiri na suratu Yasin. Wannan sura ta Yasin tana cikin surorin Makka, sai aya da ta ce idza qila lahum anfiqu, to ita ana ganin aya ce ta Madina, tana da ayoyi 82. Surar Yasin sura ce wadda ta shahara, kuma ya zama hadisai daban-daban sun zo game da ita. Yalla akwai malamai waɗanda ke ganin raunin hadisan, amma kuma bisa ga ƙa'ida ta malaman hadisi idan riwayoyi sun ka yawaita ga abu, to hadisi na tashi daga matsayin mai rauni ya koma zuwa hasan, wato tsakanin sahihi da kuma da'if. Saboda haka daga cikin dai abin da aka ambata game da ita cewa zuciyar Alƙur'ani ce, kuma ana kiranta al-mu'ammima, wato don tana game mai karatunta da alhairi na duniya da lahira. Sannan kuma malamai sun nuna wanda ya karanta ta da safe to tsawon yininsa zai kasance a cikin farin ciki, wanda ya karanta ta da magarib kuma tsawon darensa zai kasance cikin farin ciki. Kuma an yi umarni da karanta ta ga wanda halayyar cikawa ta zo masa, domin tana sauƙaƙa masa fitar rai, da dai sauran ire-iren waɗannan, da kuma cewa ana karanta ma matattu ita a ba da lada gare su. To duk wannan ya zo. To bismillahir rahmanir rahim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
To ita ma Yasin idan muka ɗauka tunda sura ce makkiya, sura ce ta Makka, kamar yadda aka shayin bayani surori duk waɗanda an na Makka maudu'in su jigon abin da suke magana a kansa abu uku ne. A halitta ta ɗan adam da kuma abin da shahi alƙiyama da kuma nubuwa annabci, ko kuma mu ce imani, risala, manzanci da al'amarin alƙiyama. Sannan a waɗansu lokuta da bayani na bar'ul khalq, farkon halitta. To ita ma haka Yasin, Allah an masani da wannan ya'un da wannan sin ga abin da suke nufi. Wal Qur'anil Hakim, Allah ya rantsuwa da Alqur'ani al-Hakim, wato wanda aka inganta, ya zama yana da tsari ingantacce, yana da abin da shahi ilmul badi'u da ilmul ma'ani da ilmul bayan, babin balaga. To shine ma'ana hakim, ai al-muhkam, wato wanda yake ingantacce. To Allah ya rantsuwa da Alqur'ani, yace amma Annabi sallallahu alaihi wasallam innaka laminal mursalin, lalle kai kana daga cikin manzanni. Aka yi amfani da taukidi, aka ce inna.
Sannan aka yi amfani da lamu aka ce laminal mursali, wato wannan don mayarwa raddi ga waɗanda ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama manzon Allah ba. To Allah ya rantsuwa da Alƙur'ani ya ce innaka laminal mursali, lalle kai kana daga cikin manzanni. Saboda haka duk wanda an manzo annabin Allah ne, kenan ya zama annabin Allah kuma manzo. Kuma sannan ala siratin mustaqim, kana akan hanya wadda take madaidaiciya, a hanya annabawa waɗanda sun ka gabace ka, kana akan ta ta kaɗaita Allah da kuma abin da shahi tauhidi. Na.
تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
To tanzil al-aziz, shi alqur'ani saukakke na daga al-aziz wanda an mabuwayi, shine Allah, wato mabuwayi ar-rahim kuma wanda yake mai jin kai ga halittarsa. Saukakke na daga wurin Allah shi alqur'ani, kuma an saukar da shi. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam litunzira, don ka yi gargaɗi da alƙur'anin nan ga ƙaumin waɗansu mutane waɗanda suke ma unzira aba'uhum, ba a yi ma ubanninsu gargaɗi ba, a yi ma'ana iyayensu su Allah raba, domin tun zamanin Annabi Isma'ilu alaihi salam ba su koma samun annabi ba. Saboda haka su ake ce ma ahlul fatara. Idan aka koma kuma ɓangaren Annabi Isa, tun daga Annabi Isa alaihi salam babu wani annabi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhali tsakanin Annabi Isa alaihi salam da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai shekaru 500 da wani abu. To saboda haka waɗannan su aka ce ma ahlul fatara, waɗanda a tsakanin manzanni guda biyu, kuma su ahlul fatara masu tsira ne, aljanna za su shiga tunda ba a aiko masa wani manzo ba. Domin Allah ya ce can cikin wata aya, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu yin azaba sai mun aiko da manzo. To tunda ba a aiko masu da kowane irin manzo ba, to su masu tsira ne, ko kuma komi sun ka aikata, wato za a ɗauka sun tsira. Don sharaɗi kamin a kama mutum shine ya aiko manzo wanda ya zo ya yi gargaɗi. Na.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
To laqad haqqal qawlu, lalle zance ya wajaba da azaba ala aktharihim ga mahi yawansu, cewa mahi yawansu ‘yan wuta ne don ba su yi imani ba. Fahum la yu'minun, waɗannan mafi yawan ba su imani. Na.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
To Allah ya ce inna mu ja'alna, mun sanya fi anaqim ga wuyayensu a ghalalan ƙuƙumma ko ƙuƙun, jam'i na ƙuƙumi. Abinda asalin ƙuƙumi, abinda za a ɗaure hannu a haɗe shi ga wuya, hannuwa an ɗaure su sai a kai ga wuya a ɗaure, kamar irin yadda ake yi ma bayi da a ɗamra hannuwa sai a haɗa ga wuya ana kora mutum ba abin da za shi. To shine aka ce mun sanya ga wuyayensu a galalan ƙuƙumi ƙuƙumi, fahiya ai ma'ana su hannuwan nan nasu da an ka tattara aka ɗaure ilal asƙani zuwa ga haɓa-haɓa tasu, fahum muqmahun, suna masu ɗaga kansu ba su iya sadda kai domin hannuwa an ɗaure su, hannuwan sun tare wuya ga sun kuyo, saboda haka ko shi kansu ɗage yake. To abin da ake nufi da wannan tamsili na ana ce mai ga babin balaga a tashbihi tamsili, ba wai su kahiran hannuwansu an kama su an ɗaure su ga wuya ba, ishara ne kamar nuni na da wanda an ka kama hannuwansa aka ɗaure ga wuya kai ne sama ba abin da yake iya yi. To haka su ma aka sa masu tarnaƙi na rashin karɓar shari'a, ba su shari'a, ba su karɓar abin da Allah ya ce. Saboda haka misali na an ka bayar, ba a kafiran na an ka kama hannuwansu an ka ɗaure ba zuwa ga wuya, Abinda aka nuhi nan ba da misali, ana ce mai tashbihu tamsil a cikin babin balaga. Na.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
To shi ma wannan ba da misali na Allah ya ce waje alna mun saya min bayna aidihim a gaban su saddan, wato wani abu da ya kange su daga shari'a, wa min khalfihim bayan su saddan, shi ma wani kange. Abinda asalin saddan kamar aikatan ga tsakanin abu da abu. To amma nan abinda aka nihi ai ma'ana gaba da baya ba su karɓar shari'a. Fa aga shainahum, wato muka lulluɓe huskokinsu, fahum la yubsiruna, ba su gani, ba su ganin ayoyi na imani, ballantana su yi imani. Saboda haka duk waɗannan ba da misalai na ga irin yadda suna kasance ba su karɓar shari'a. Na.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
To wasawa'un alaihim, duka ɗaya a wajensu su waɗannan, a anzartahum kayi masu gargaɗi, am lam tunzirhum ko ba kai masu gargaɗi ba, la yu'minuna ba su imani. Ai da kai wa'azi da kada kai wa'azi, waɗannan an sanya shamaki tsakaninsu da shirya, ba a shirye suke su karɓi shirya ta Allah ba, saboda haka ba su shirya. Na.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
To waɗannan an ce ko ka yi masu wa'azi ko ba ka yi ba duka ɗaya, domin inna ma tunziru, kana gargaɗi, gargaɗi shi amfani, ai wa'azi shi amfani gawa wa ake yi ma wa'azi, wa'azi shi amfani shi shine manitta ba'a dhikra, wanda ya bi alqur'ani, a karanta mai ya yadda, a karanta mai ya yadda da abin da Allah ya ce. To wannan in aka yi masa wa'azi to shi zai karɓa. Wa khashiyar rahman, kuma ji tsoron Allah bil gaibi a ɓoye, bai ga Allah maɗaukakin sarki ba amma ya yarda akwai shi, ya yi imani da akwai tashin alkiyama, ya yi imani da akwai wuta da aljanna, duk waɗannan akwai su, ya yi imani da haka. Wannan wanda ya bi alƙur'ani ya yi imani da Allah bai ga Allah ba, fa bashirhu, kai mai albishir bi magafiratin da gafara wa ajarin da lada karim wanda take mai girma, ita ce samu aljanna. Na.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
To Allah ya ce inna mu nahanu, har wa mu, wannan ƙarin ƙarfafa na, domin kalimar inna tana nuna mu, sannan nahanu shi ma yana nuna haka. To sai aka haɗe su don ƙarin ƙarfafawa. Allah ya ce inna nahanu, lalle mu in ji Allah, nuhiyar mota mu ka rayar da matattu, wato lokacin tashin alkiyama. Wa nakatubu, kuma muna rubuta ma ƙaddamu, abinda duk mutane sun ka gabatar a cikin rayuwarsu, alkhairi ko sharri yana na rubuce don a saka ma mutane da shi a ranar alkiyama. Wa atharahum, da kuma sawunsu. Abinda aka ni da asar, wani abu wanda sun ka bari wanda ba na alhairi ba ana koyi da su, to shine ma'ana wa asarahum. Abinda sun kai lokacin rayuwarsu an rubuta shi. Sunna wadda sun ka bari wadda ba ta ƙwarai ba ana aiki da ita, ita ma ana rubuta ta. Da wannan in ya zama mutum aikin alhairi ya yi ana koyi da shi yana da ladatai. In ya zama aikin sharri ya yi ana koyi da shi ana rubuta mai zunubi ne. To shine na Allah ce muna rubuta ma ƙaddamu abinda sun ka gabatar wa atharahum, da kuma sawunsu, shine abinda an kai koyi da shi wato nasu gaba ɗaya. Wa kulla shay'in, komi da komi, ahsaynahu, Allah ya ce mun ƙididdige shi, fi imamin mubinin, yana cikin littahi. Imam na ana ni Allahul mahfuz, ai ma'ana duk abubuwan da mutane Suka aikata, abin nan yana rubuce a cikin Allahul Mahfuz. Na.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
To Allah ya ce wa larib, ka sanya lahum gare su masalan misali, ai ka ba su misali, ka buga masu misali wanda za su ganewa na ashabal ƙarya, ma'abuta wata alƙarya da aka ce ma Antakiya. Id ja'a al mursalun, lokacin da manzanni sun ka zo masu, su mutanen wannan garin. Waɗansu ce manzanni ne da Allah ya aiko, waɗansu suka ce manzanni ne 'yan makaranta na Annabi Isa alaihi salam da ya aika su don su yi wa'azi cikin hawariyawa, wato abin hawariyawa, don su yi wa'azi ga wannan alƙarya ta Antakiya. Yana yiwa manzanni ne nan Allah ya aika kai tsaye, rusul manzanni. Yana yiwa kuma tabi'una ne, kamar wato almajirai na Annabi Isa alaihi salam aka kira su da manzanni. To ala kulli halin duka abu guda ne, domin manufa guda ce suke aiki da ita, shine kira zuwa ga Allah. To shine Allah ce ka ba su misali na mutanen alƙarya lokacin da manzanni suka zo masu. In arsalna, lokacin da muka aika ilaihim zuwa ga waɗannan mutanen wannan alƙarya ta Antakiya, ithnaini, mutum biyu, fakazzabuhuma, sai mutanen wannan garin suka ƙaryata waɗannan manzannin da suka zo masu guda biyu. In ma ya zama 'yan makaranta ne na Annabi Isa alaihi salam suka zo su yi wa'azi akan abin da Annabi Isa alaihi salam ke kira a kansa, ko kuma kai tsaye waɗansu manzanni ne da Allah maɗaukin sarki ya aiko guda biyu. To sai suka ƙaryata waɗannan mutanen guda biyu. Allah ce fa'azzazna, to sai muka ƙara ƙarfafa su waɗannan mutanen guda biyu bi thalisin, muka aika mutum na uku zuwa ga wannan alƙaryar. To gaba ɗaya da waɗancan biyu na farko da wannan ɗayan da aka aika daga baya, mutum uku kenan. Faƙalu, sai suka ce mutanen wannan alƙarya, inna ilaikum mursalun, lalle mu manzanni muke zuwa gare ku, Allah ya aiko mu. Na.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
To ga raddi a jawabin da mutanen wannan alƙarya sun kama yadda waɗannan manzanni. Ƙalu, sai suka ce masu, ah, ma antum, ba ku kasance ba, illa basharun mithluna, ai mutane kuke irin mu. To wani abu ne a bambanci tsakaninmu da ku har ku ce Allah ya aiko ku? Mutane kuke, mutane muke. To da wani abu ne kun kahimu wanda da ku ce Allah ya aiko ku? Sannan kuma suka ci gaba suka ce ma anzalar rahmanu min shay, Allah ar-rahmanu bai sabkar da wani abu ba wannan da'awa da kuka yi. In antum, ku ba ku kasance ba, su mutanen alƙarya suka ce ma manzannin nan na Allah, ba ku zama illa ta kazibuna, face ƙarya kuka yi daga cewa Allah ya aiko ku. Na.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
To manzannin suka ce, ƙalu, suka ce, rabbuna, ubangijinmu, ya alam, ya sani, inna mu ilaikum, zuwa gare ku, la mursaluna, manzanni muke. In ba ku yarda ba, to Allah madaukin sarki ya san manzanni muke kuma shi ya aiko mu zuwa gare ku. In ba ku yarda ba, Allah ya san da haka. Wa ma alaina, babu wani abu akan mu, illa albalagul mubin, face sadar da saƙo wanda yake bayyananne. Wato mu kawo muku abin da Allah ya ce, kuma muna tare da mu'ujizoji.
In ma ya zama 'yan makaranta ne na Annabi Isa alaihi salam, suna da mu'ujizoji na irin abin nan, wato warkar da makahu da kuturu da marar lahiya da rayar da matattu. Su a wurinsu sai ya kasance karama, amma kuma wadda ka bi ga mu'ujizat Annabi Isa alaihi salam. Idan kuma muka ɗauki cewa manzanni ne waɗanda Allah ya aiko kai tsaye, to manzanni ne kuma mu'ujizar su shine rayar da makahi da kutare da marasa lahiya. Na.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
To ƙalu, sai su mutanen Anɗakiya suka ce ma waɗannan manzannin, inna mu ta ɗayyar na bikum, mun yi shu'umci da ku, ai tun wanda kun ka taho fari ya same mu, babu ruwan sama, babu tsirrai, saboda haka ku kun ka kawo wannan. Suka ce ma manzannin, la in lam tantahu, lalle idan ba ku bari ba ga abin da kuke kira da shi zuwa gare shi na cewa abota ma Allah shi kaɗai, lanarjumannakum, za mu jajjehe ku, wala yamassannakum minna azabun alimun, sannan azaba mai raɗaɗi za ta same ku da wato daga wajenmu. Ai ma'ana suka ce manzannin, farko dai a kun kawo mana shi'umci, domin tun da kun ka taho an ka rasa ruwan sama, sannan in ba ku bari ba za mu jajjehe ku, sannan abin da zai biyo baya wato Allah ɗaya ya san shi, shine ma'ana wala yamassannakum minna azabun alim. Na'am.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
To ƙalu, manzannin sun kace masa, a'a, ɗa'irukum, shu'umcin ku, ma'akum, shina tare da ku, kahircin ku shi ya kawo muku duk abin da kuke gani. A in zikirtum, don an yi maku wa'azi aka tsoratar da ku al'amarin alƙiyama, za ku ce wai an rasa ruwa saboda isowanmu. Shamana a in zikirtum, wato ana yi masu inkari cewa ba yiwuwa a ce mu da ka kira cewa a bauta ma Allah, a kaɗaita shi da bauta, a ce wanga wa'azi da muka yi shi ya kawo rashin ruwan sama, alhali ga ku kuna kahirci, saboda haka kahircin ku shi ya haifar da wannan. Bala a antum, ku ƙaumin mutane kuke, musrifun, waɗanda suka ƙetare ihaddi ta hanyar yin shirka. Na.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
To wannan muhawara tana gudana tsakanin waɗannan manzanni da kuma mutanen gari. To akwai wani wanda yake ya riga ya yi imani, ana ce masa Habibun Najjari. To sai ji ga mutane ne sun ƙaryata manzanni, to sai ya yi sauri ya to don ya faɗa masu alfanun da ke cikin imani da Allah. Akwai malaman da ke cewa waɗannan manzanni sun same shi a bakin gari, suka kira shi zuwa ga imani, ya yarda. Ya ce to amma yana son ya ga alama. Ya ce yana da ɗa ko ɗiya marar lahiya shekaru, in za su iya warkan mai da ita ko a suka ce Allah ka warkawa, amma ya gwada masu. Suka yi addu'a, wannan ɗan ya tashi ya warke daga rashin lahiya. To shine aka ce to wannan mutum waje a ya zo a ƙasar Madina, daga mahi nisan birni can yana nesa. Shaman waje a ƙasar Madina ta rajul, wato wani mutum ya zo daga mafi nisan gari, ana ce mai Habibun Najjar, shi ya riga ya yi imani, yas'a, shina sauri. Ƙala, sai ce ma jama'a sai ya ƙaumi, ya ku jama'a ta, ittabi'ul mursali, ku bi manzannin nan, ittabi'u, ku bi, ya ƙara ƙarfafa, man la yas'alukum ajara, waɗanda ba su neman wata jinga, ba su neman wani waɗansu kuɗi Bisa ga abin nan da sun ka kawo, ba su ce a ba su ko kwabo ba. Wahum muhtadun, wato su shiryayyu na.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
To sai su mutanen garin suka tambayi Habibun Najjar, suka ce yanzu to kai ka yadda kana akan addinin su? Ya ce ƙwarai ina akan addinin su. Wa maliya, mi a gare ni, ai ma'ana mi zai hana in zama la abudu ban bauta ma Allah zai faɗara ni, wannan da ya halicce ni. Ai babu wani abu da zai hana in karɓi wannan addini, domin Allah shi ya halicce ni. To kuma wannan da ya halicce ni shi ya cancanci in bauta masa. Kuma ku sani ku kanku wa ilaihi turja'un, zuwa ga Allah ake mai da ku, ai in ku mutu za ku koma zuwa ga Allah ai muku hisabi. Na.
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
To ya ci gaba da bayani shi wannan Habibun Najjar, ya ce a attakhizu, zan riƙi min dunihi wanda ba Allah ba aliha su an gumaka in bauta masa, in ba Allah in kama gumaka, wanda yake in yuridin rahman, idan mai rahama ya yi nuhi bilorin da wata cuta da wata wahala, ai ma'ana idan Allah ya nuhin wata wahala ta same ni, la tuguni anni shafa'atuhu, waɗannan gumakan wato a ba su amfanar da ni da wani abu. Shi ma'ana shafa'atuhum, cetonsu bai amfanar da ni da shay'an wani abu, wala yunqizun, kun ba su iya tsamar da ni daga abin da bala'i idan ya zama ya farmi. Ai ma'ana ya ce to ai babu wani dalili da zai hana ni in bauta ma Allah. Na ɗan shi ya halicce ni. Na biyu, idan mun mutu za mu koma zuwa gare shi. Na uku, su waɗannan gumakan in na bauta masu ba su amfani na da wani abu, amma Allah maɗaukakin sarki shine mai amfanarwa, shine mai kuɓutarwa. To a zan bashi ya zama an bauta ma waɗannan waɗanda ba su amfani da wani abu. Na.
إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون.
To duk da ya ci gaba shi wannan Habibun Najjar ya ce inni cewa ni idan ni babbauta Allah ni koma bautan gumaka, izan lokacin nan lafi ladalin, ina cikin bata mubinin bayyananna, wato bata wadda take ga ta karara. To sai koma zuwa ga manzanni shi Habibun Najjar ya ce to inni amantu bi rabbikum, ya ce ma manzanni ni na yi imani da ubangijinku, fasma'un, ku ji ni, ai ma'ana ku ji abin da nika faɗa, na yi imani da ubangijinku. Na.
قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
To suka kama shi da jifa da bugu suka yi ta yi. To lokacin nan kami Allah ya karɓi rayuwarsa, ƙila sai aka ce masa lokacin mutuwarsa, udkhulil janna, ka shiga aljanna. Wasu sun ce ya shige ta tun da ransa, wasu ka ce a'a sai bayan ya mutu. To lokacin da aka ce masa ya shiga aljanna, ƙala sai ya ce ya laita ƙaumi, ina dai a ce jama'a ta ya alamuna sun san baiwa da Allah ya yi min, shine bima gafara li rabbi, da abin da Allah ya yi min na gafara, waje alani ya sinya ni min al-mukrami, cikin waɗanda suke abin girmamawa. Ai ma'ana an buɗe mai aljanna ya shiga. Ya ce ka ina ma jama'a ta sun san wannan baiwa da Allah ya yi min, gani cikin aljanna, da sun sani ba za su yi abin da sun kai ba. Na.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
To bayan da sun kai ma wato shi wannan Habibun Najjar suka jajjehe shi har Allah ya karɓi rayuwa ta yi, ya zama kuma ga ya cikin aljanna. To su ko Allah sai ya kama su. Shine aka ce Allah ya ce wa ma anzalna, ba mu saukar ba, ala qaumihi, ga jama'a samin ba'adihi, bayansa, min jundin, wata runduna ta mala'iku, minas sama'i, daga sama. Ai ma'ana ba mu saukar da waɗansu mala'iku daga sama ba don a halaka su. Wato ana son a yi ta haƙiƙi cewa al'amarinsu wulaƙantacce na, ba sai an kai ga saukar da mala'iku ba in za a halaka su. Ba su kai wannan matsayi ba na a saukar da mala'iku don su halaka su. To shine ma'anar wa ma anzalna, ba mu saukar ba, ala qaumihi, ga jama'ar sa, min ba'dihi, bayansa, min jundin, wata runduna, min sama'i, daga sama, wa ma kunna munzili. Kuma Allah ce ba mu kasance za mu saukar da su ba bayan dai shi halaka shi, bayan mutuwarsa. Allah ya ce ba mu saukar da waɗansu mala'iku ba daga sama, kuma sannan ba za mu saukar ba. To me faru gare su? An ka halaka su na.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
To abinda aka yi masu, Allah ya ce in kanat, ai azabar da an kai masu bata kasance ba illa sai hatan wahida, face tsawa guda. Mala'ika Jibrilu ya yi tsawa, tsawa ɗaya, duk sai ga sun faɗi suna matattu. Fa idza hum khamidun, sai ga su sun matattu ba su motsi, kamar wuta an sa mata ruwa an kashe ta, ta mutu. Shi amana khamid, an ce abin wanda yake an bice shi. To Allah ya ce ba mu saukar da mala'iku ba, ba kuma za mu saukar ba, don ba su cimma wannan matsayi ba. Abinda aka yi masu tsawa ɗaya, duk ga sai suna kwakwanci ba su motsi, sun mutu na.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
To da wannan ya hasaratai, akwai nadama alal ibadi, ga bayi ire-iren waɗannan mutane waɗanda sun ka ƙaryata manzanni an ka halaka su, suna cikin nadama. Wata wannan kiran nadama kamar ishara ne ga cewa wannan shi an lokacinta. Ya hasaratan, ya nadama, alal ibadi, ga bayi, ma ya atihim min rasulin, babu wani manzo da ke zo masu, illa kanu, face sun kasance, bihi, da shi, yastahzi'una, suna izgili na.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إلينا لا يرجعون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
To Allah ya ce alam yarau, wannan magana ce ga su mutanen Makka da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam farko cikin su, cewa shin waɗannan da kai cewa kai ba manzon Allah kake ba, shin ba su gani ba kam da yawa a halakana muka halaka qablahum, gabaninsu, min alquruni, na al'ummomi daban-daban? Kuma an halaka su irin jama'an Nuhu, irin jama'a Adawa da Samudawa da mutanen Lutu da Fir'auna da dai sauran ire-irensu, duk mun halaka su. Annahum, cewa su waɗannan da an ka halaka, ilaihim, ga su waɗannan da addarai waɗanda suka ƙaryata yanzu, to waɗancan da an ka halaka, la yarji'un, ba su komowa zuwa gare su. Shin ba su lura da wannan cewa an halaka al'ummomi daban-daban saboda ƙaryata da sun kai manzanni, kuma ba su dawo ba, kuma ba za su dawo ba? To yadda wancan abu ya faru ga waɗancan, to su ma haka zai faru gare su. Na wa in kullun, ai ma'ana wato dukkan su, ai dukkan talikai, lamma jami'un, wannan lamma tana da ma'ana illa, wato ai ma'ana dukkan su da halitta, lamma jami'un, ai Ba ce gaba ɗai ɗinsu ladaina zuwa gare mu wurin taron alkiyama inda za a tsaye da su a yi musu hisabi, muhdarun za a halarto da su. Ai ma'ana kowane taliki zai bayyana a gaban Allah ranar alkiyama a yi masa hisabi da abin da ya aikata. A koyaushe ranar alkiyama ana ta ambata mana ita, wanda yake wajibi na mai kai da hankalinmu mu yi tunani wannan rana akwai ta babu shakka, kuma duk ayyukan da an ka yi za su bayyana a can, kuma ba mai kariya ga wani, sannan babu wani mai amfaninka. To wajibi na wannan ranar mu yi tattalinta, abu ce wadda take wajibi sai an same ta. Da wannan ya zama wajibi kowa da kowa ya zama ya tsaya ya san mi Allah ya ce a yi, mi ya ce a bari. Kamar yadda an ka ce abinda aka ce matakawa imtisalul awamiri waje tinabun nawahi, da'a ga umurce umurcen Allah da nisanta abubuwan da Allah ya hana. To wannan shi an magani ga wannan ranar. Na.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
To sai aka kira ta da mu zuwa ga faɗin alamomi na kaɗaita Allah da cewa kuma shi mai iko ne ga ya da matattu domin a yi mutane hisabi. Allah ce wa ayatul lahum, alama gare su magana tashin alkiyama, ga wata alama ita ce al'arul ƙasa almayita wadda ta bushe. Yanzu ana cikin rani kamin damana ta yi ƙasa ta bushe. To wannan ƙasar idan damana ta yi kamar nan gare mu sai ruwan sama da abin da muka shibka da wanda bamu shibka ba duk zai tsiro. To yadda Allah maɗaukakin sarki ya fitar da tsirrai daga cikin ƙasa da wanda an ka shuka da wanda ba a shuka ba, yadda ya fito to haka Allah ke tadda waɗanda an matattu. To shine wata alama gare su game da tashin alkiyama, al'arul mayyit, ita ce ƙasa wadda ta mutu, a hayena ha da muka raya ta, wa akhrajna muka fitar min ha gare ta habban, abubuwa waɗanda an masu ƙwaya kamar irin gero, dawa, shinkafa, alkama da riɗi da sauransu, su aka ce mahabban. Faminhu, ga wannan abu wanda ƙasa ta fitar, ya akuluna suke ci shi a abinci. Abincinmu na yanzu shinkafa, gero, dawa, alkama, ga sunan dai duk abin da a tsirrai Allah ke hitar da shi. Na'am.
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
To kuma Allah ya ce waja'alna mun ka sanya fiha, wato a cikin ƙasa ɗin nan da muka rayar jannatin gonaki min nakhilin na itatuwan dabino wa anabin da inabi. Ko shi ana ambata dabino da inabi domin Larabawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi zuwa gare su, wannan kusan shi a gonakinsu itatuwan dabino na da inabi. To shine Allah ce muka hitar da gonaki na dabino da inabi, wa fajjarna muka bubbugar ai muka fitar fiha cikin minar uyun na marmaro, ai ruwa masu hitowa daga cikin ƙasa, ko in an yi riyoji ruwa na bulbula daga cikin ƙasa. Na.
ليأكلوا من ثمره وما ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
To liya'kulu don su ci min thamarihi daga 'ya'yan itacen gonakin nan, wa ma amilatu aydihim. Wannan ma wasu na ɗaukar ta nafiya ce mai korewa. To ina aka ɗauke ta ta korewa, ai wa ma amilatu aydihim, hannuwansu ba su suka aikata wannan ba, Allah ya yi. Shin afala yashkurun, ba su gode mana imomin Allah daban-daban? Na'am.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Na'am, kamar yadda na ambata ita wannan ma nafiya ce, akwai masu ɗaukar ta mausula. Wato ma'ana In aka ɗauke ta korewa ce, li ya'kulu min thamari, don su ci daga 'ya'yan itacen na gonaki, wa ma amilatu aidihim, fitar da tsirrai daga cikin ƙasa hannuwansu su mutane ba su sun kai wannan ba. To ko kuma ta zama ma mausula ce, ai ma'ana li ya'kulu, don su ci, min samarihi, daga 'ya'yan itace, wa ma amilatu aidihim, da abinda hannuwansu sun ka aiwatar, kamar kila noma da mutum ya yi, ya gyara gona, ya yi abin ga. To yana yiwa ya zama wannan ma ta korewa ce, yana yiwa ya zama ta mausula ce a babin nahawu. Allah ya ce afala yashkurun, shin ba su gode ma ni'imomin mu? Subhana, tsalki ya tabbatar ma allazi wannan khalaqal azwaja, da ya halicci abubuwa daban-daban, kullaha, dukkan su, mimma tumbitul arlu, daga abin da ƙasa ke tsirarwa, wa min anfusihim, daga kuma kawunan su su kansu, hayayyafa, maza da mata, maza da mata, maza da mata. Kuma wa min ma la ya'lamu, da abin da ba su sani ba na halitta daban-daban da Allah ya yi. Akwai halittu daban-daban da Allah ya yi, ba mu san su ba. Na'am.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
To har wata alama wadda ke nuna kaɗaita Allah kuma mai iko ne ga ya tada mutane a yi masu hisabi a ranar alkiyama. Wa ayatul lam, wata alama gare su bisa ga mai nuna ikon Allah shine allailu, dare. Naslahu minhu nahar, muna hitar da yini ciki. Fa izahum muslimun, sai ya zama ga su cikin duhu. Yanzu misali ga mu ana ta san magariba, to a jima kaɗan sai yini ya ɗaga, sai dare. Shi kuma dare in ya kama, ana tafiya ana tafiya sai sahiya. To haka abin yake tutut. To Allah mai yin wannan, in safiya ta yi baka da ikon tsaye da dare, kamar yadda shi kuma ini ya ƙare baka da ikon tsaye da shi. Duk wannan aiki ne na Allah. To wannan wata alama ce Ubangijin da ya yi wannan bai buwaye shi ba, to mai iko ne ga ya tayar da matattu bayan ya raya matattu bayan sun mutu. To shine Allah ya ce wa ayatul lahum, alama gare su, al-lailu, dare, naslahu minhu nahara, muna fitar da yini daga cikinsa, fa idahum muzlimuna, sai ga su cikin duhu. Na.
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
To sannan wata alama ta ikon Allah, wa shamsu, ita ce rana, tajari, tana gudana, da mustaqarrin laha, zuwa ga matabbatarta. Ai ma'ana rana tana nan tana kai da kawo, tana kai da kawo, ba ta tsayawa ga wannan aiki na ta sai zuwa ranar tashin alkiyama sanda aikin ta ya kare. Shi ma'ana da mustaqarrin laha. To wannan yana nuna rana motsi ta kai, saɓanin abinda masu kimiyya na da sun ka ambata, suka ce rana tsaye take. A rana tana tahiya. Tajari mustaqarrin laha, ba ta koyaushe tana cikin aiki, ko shi tana cikin aiki. Zalika, wancan gudanar rana bata tsaya ba har lokacin da sai lokacin tashin alkiyama. Taqdirul aziz, kaddartawan mabuwayi ne Allah a cikin mulkinsa, al'alimi, masani. Wato dai abinda aka nuni, rana tana nan ta tahi, yini ya ƙare, ta ɓullo, yini ya ƙare. Sadda ya zama dare gare ku, ya zama rana ga waɗansu. Haka abin yake tutut. Sadda kuke alfijir, sannan wasu suke tsakiyar dare, sannan waɗansu suke abin nan a zuhur, sannan waɗansu suke faɗuwar rana. To rana ce tana nan tana tahiya, tana tafiya, tana tafiya. In ta ɓace gare ku, tana can ga waɗansu. To shine mana tajarilu mustaqarrin laha. To wannan ƙaddartawa ce ta Allah, haka ya ƙaddara, kuma shi an masani ga halittarsa. Na.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
To wata alama kuma ta nuna ikon Allah Da kuma yana rayar da matattu. Wal qamara, shi kuma wata an karanta shi wal qamara, an karanta shi wal qamaru. To wal qamara wata qaddarnahu, shi kuma mun ƙaddarta tafiyarsa manazila akan manziloli, yana da masaukai shi wata in ya fita. Malaman falaki suna cewa manzila 28, waɗanda su ne aka samun lokacin ɗari gare su da lokacin damina. Damina tana da manzila 7, kaka tana da 7, ɗari yana da 7, bazara tana da 7. To saboda haka an ka haɗa su a 28. To waɗannan manziloli su ne wata yau ya ciranta ga ɗaya, gobe ya ciranta ga ɗaya, har ya gama 28 ɗin nan. To sai kuma ya ɓuya, sannan ya sake ɓullowa. To shine Allah ya ce wal qamara wata qaddarna, mun qaddarta shi manazila, yana da masaukai. Yana nan yana farko ya bayyana siririnsa, rana na ƙara bashi haske, yana kammala, yana kammala, yana kammala, har ya kai Badar daren 14, to sai ya kammala. Daga wannan shi a cika ta shi an mahi tsananin haske daren 14. To kuma daga wannan lokaci yana nisanta ga rana, haske ne na raguwa. To shine Allah ya ce hatta da har ya koma kal urjuni, kamar tsumajiyar dabino alƙadimi, wato wadda take a wato ta tsufa ko kuma zaɓaɓɓa, wato ai ma'ana ya koma ya lankwashe ya zama siriri ƙwarai. To shi amana hatta da kal urjuni alqadim. Allah ya ce la shamsu, rana bata kasance ba, yambagi yana kamata laha gare ta an tudrikal qamara, ta riski wata. Rana ita cikin yini take, saboda haka ba ta riska wata da a cikin dare. Shi amana la shamsu, rana bata kasance yambagi yana kamata ba laha gare ta an tudrikal qamara, ya zama ta riski wata su haɗu. Walal lailu, haka shi kuma dare bai kasance sabiqun nahari yana riga yini ba. A dole sai ini ya ƙare dare ya zo, sai in dare ya ƙare ini ya zo. Allah ya ce wa kullun, duk waɗannan da aka ambata, rana da wata da taurari da daren da yini, dukkan su fi falakin, suna cikin wani falaki. Falaki wani abu ne kamar gululun mazari da ke juyawa hakan ga. To shine mana kullum fi falakin, a kowannen su a cikin falaki yasbahun, suna iyo. Na.
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
To wa ayatul lahum, kuma wata alama wadda ke nuna ikon Allah ga rayar da matattu. Allah ya ce anna mu hamarna, mun ɗauki zurriyatahu. Asalin an ce zuriya kamar ‘ya'ya, amma na abin da ake nihi uwaye su aka nihi na. Ai waɗannan larabawan waɗanda aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsu, ‘ya'ya ne na zuriya annabi Nuhu alaihi salam, waɗannan da annabi Nuhu ya sanya su a cikin jirginsa na ruwa, aka halaka sauran waɗanda ba su yi imani ba. To shine Allah ya ce wata alama gare su an namo hamarna, mun ɗauki zurriyatan zuriyarsu, ana nuhi iyayensu, filfulki a cikin jirgi alama shahunu, wanda yake makare yana cike da halitta. Akwai mutane ciki, akwai dabbobi ciki, akwai ƙwari ciki, waɗanda su ne bayan da anka ƙara ruwan tufan, duk abin da anka hayyafa na mutane ne ko na dabbobi daga waɗannan da a cikin jirgin nan annabi Nuhu ne alaihi salam. To Allah ya ce wa khalaqana lahum, kuma mun halitta masu min mislihi, kwatankacin jirgin na annabi Nuhu. Ai daga wannan sun ka kwaikwayi jirage, suna sanya kaya suna ɗaukar su a cikin teku. Shine wa khalaqana, muka halitta lahum gare su min mithlihi, kwatankacin samayar kabun, abin da suke hawa.
وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
To Allah ya ce in suka yi jirage suka shiga a cikin teku da su, Allah ya ce da mun so, wa inna sha, idan mun so, Nughriquhum, sai mu nutsar da su, mu sa jiragen su noce a cikin ruwa. Kuma idan mun kai masu haka, fala sarikha, babu mai taimako, lahum gare su, wala hum yunqazuna, kuma ba a tsamar da su ya zama sun kuɓuta sun tsira. Allah ce da mun so jiragen nan da suka yi suna shiga cikin teku da su, sai mu nutar da su a cikin ruwa su halaka. Kuma in mun kai masu haka, babu mai kuɓutar da su, babu mai tsirar da su. Na illa rahmatan, sai rahma minna gare mu, mun ka basu ba mu nutsar da su ba, wa mata'an, da jin daɗi, ilahinin, zuwa wani lokaci. Ai ma'ana mun ka basu, in sun yi imani to, in ba su yi ba, za akwai lokacin da za su mutu kuma su dawo wajenmu mu yi masa hisabi, in ji Allah. Na.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
To wa idza qila lahum, idan an kace masu ittaqu, ku ji tsoron ma baina aidikum, abin da a gaban ku na mai yiwuwa a kama ku da azaba tun a nan duniya, shi ma baina aidikum, wa ma khalfakum, kuma da abin da abbayanku shine azabar lahira, la'allakum turhamun, ko za ku samu rahama. To in an kace masu haka, to sai su bijire, su kauda kai. Ai ma'ana an kai masu wa'azi aka ce ku ji tsoron Allah ya kama ku tun a nan duniya, ko kuma ya bakku sai a lahira ya kama ku, to sai su kauda kai, ba su wato fatan rahama Allah. To shine aka ce mata atihim min ayati, wato babu wata aya da ke zo musu min ayati rabbihim, daga ayoyin ubangijinsu, illa kanu, face sun kasance anaha, ga wannan aya ɗin, mu'rilin, suna masu kau da kai, suna bijirewa gare ta.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه، أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
To da yawa a fuqara'u sahaba, talakawan sahabbai, sukan yi wa'azi ga masu dukiya daga cikin wato Ƙuraishawa, su ce ku musulunta, ku ba da dukiyoyinku, ku yi sadaka da su. To shine aka ce wa idza qila, idan an ce lahum gare su an fiqu, ku ciyar, ai ma'ana ku ba mu mu da talakawa, ku ɗibi dukiya ku ba mu, mimma razaqakumullahu, ga abin da Allah ya azurta ku. Dukiya duk wanda a hannun wani arziki ne na Allah, kamar yadda Allah ya ambata cikin wata sura cewa an fi mimma ja'alakum mustakhlafi, ku ba da sadaka ga abin da Allah ya sanya ku wakilai, tsaro na an ka ba ku. To shine nan suka ce, wato idan suka ce su talakawan sahabbai suka ce ma masu kuɗi daga cikin Quraysh, ku ciyar da mu mimma razaqakumullahu, ga abin da Allah ya azurta ku na dukiya. Qala allazina kafaru, waɗannan da suka kafirta suna cewa lil ladzina amanu, ga waɗanda suka yi imani, su kafiran sai su mai da martani su ce anudimu, muna ciyar da mallaw sha'ullah, wanda da Allah ya so adamahu zai ciyar da shi. Ai kun ce Allah shi ka ciyarwa, ha to tunda kun ce Allah shi ka ciyarwa, a za ku cewa mu ciyar da ku? Eh, in antum ba ku kasance ba wato illa fi lalalin, face kuna cikin bata mubinin wanda take bayyananna. Yana yiwa wannan magana ce tasu su kafiran a zuwa ga muminai, yana yiwa kuma ba wannan ba.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
To idan sun kai masu wa'azi game da alƙiyama, wa yaquluna, suna cewa mata hadal wa'ad, wannan abu da kun ce an yi alƙawari da shi na a tashe mu, yaushe ne? In kuntum sadiqina, in gaskiya kuka yi. Misa har yanzu ba mu gan shi ba. Na.
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
To Allah ya ce ma yanzuruna, ba su sauraren wani abu illa sai hatan wahida, sai tsawa guda ita abusa wadda mala'ika Israfilu zai yi, ta akhuzuhum, wadda ke kama su, wahum yakhsimun, suna husuma a cikin kasuwanni, suna jayayya da junansu, suna kasuwanci, wannan yana ci, wancan yana sha, wannan yana hargowa, sai ɗaya mutuwa ta taho masu gaba ɗai ya zama an kama su. Na.
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. صدق الله العظيم.
To Allah ya ce idan mun ka kama su nan cikin kasuwanninsu da inda suke suna harkokin duniya, fala yastati'una, ba su samun ikon tausiyatan su yi wasiya. Kuma nan an kama su, wala ila ahlihim yarji'una, ba su komawa zuwa gidajensu inda iyalansu, kowane ya faɗi ya mutu, ba mai komawa gida. To alhamdulillah. Waɗanda a ina to in an ya tabbata addini bai kai gare su ba har yau su ahlul fatara na, duk wanda ya zama bai samu wa'azi ba, bai samu wanda ya sanar da shi musulunci ba, ba a kama shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A ci gaba da tambayar mai tambaya na jiya, ya ce shin an samu lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tara mata ga watan azumi don yi masu tafsiri?
A ai tafsiri bai faru zamanin manzon Allah ba sallallahu alaihi a ce ya tara mutane ya yi musu tafsiri. Babu inda tafsiri yaushe ya faru abin ga daga baya, amma dai ya tabbata manzon Allah ya yi mu mata wa'azi. Wannan hadisi ingantacce, mata sun ce manzon Allah mazaje sun tahi da koyarwarka, ka sanya muna lokaci don ka rinka karantar da mu. Ya ce su haɗu gidan Arqam ibn Arqam yana karantar da su. Wannan ya tabbata, sawa'an da tafsiri da wa'azi duk abu gudana. Saboda haka abinda ake shi ya tabbata manzon Allah ya yi wa mata wa'azi, ya tabbata, hadisi ne cikin Sahihul Bukhari.
Wannan kuma ya ce Allah ji malam, ina tambaya menene hukuncin shafa ga safa a wajen alwala?
To mahi yawan malamai ba su ambaci shafa ga safa ba, abinda aka ce shafa ga huffi take ko jaurabi. Jaurabi shine abinda an ka sanya ma fata sama sa ko fata ƙasarsa. Amma akwai 'yan kaɗan daga cikin malamai waɗanda sun ce in safa tana da kabri ƙwarai ƙwarai ƙwarai, to akwai waɗanda suka riskar da ita daga huffi. Amma dai mu a masabin Malik ba a shafa ga safa.
Wannan kuma ce malam, ina fama da wasuwasi, kuma duk lokacin da ya zo mini zan kudurta in manta da shi, amma kuma sai zuciyata ta kawo mini wasu ababe sai in bi wasuwasi. Ya zan yi, malam?
To shikenan, kai ci gaba da watsi da shi. Allah ya san iyaka abin da haka yi na ƙoƙari, kuma wannan yana daga alamar imani, kamar yadda al-Imam Nawawi ya ce, kamar yadda ɓarawo bai zuwa gidan da ba kowa, gida da aro sashe, haka shaidan sai inda mai imani yaka zuwa, shi ke kawo wannan wasuwasi. Amma dai ka yi ƙoƙari zuwa ga watsi da shi, kana a'udhu billahi minash shaitani rajim, amantu billahi wa rasulihi, da dai sauran abin da manzon Allah ya ambata.
Wannan kuma yake na roƙon malam ya sa shi cikin addu'a da 'yan uwa musulmi, yana neman aikin tuƙi a kamfanin Bawa Smith na Sokoto.
To Allah shi bashi.
Alhamdulillah.
Masha.